Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Ko kun kashe Sheikh Murtala Bello Asada, kowace state tana da Murtala Asadanta. An yi walƙiya kowa ya gan ku, zazzafan martanin Sheikh Murtala Bello Asada yanzu yanzu. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, kun san da batu da take ta faruwa wacce duk mun kawo muku ita shine batun sulhu da 'yan bindiga. Inda Sheikh Murtala Bello Asada ke yaƙar batun sulhun domin yaudara ce tsantsa a cewar tasa batun sulhun. Don babu wani sulhu da za a yi da mutanen nan, kawai wasu 'yan siyasa ne suke ganin asirinsu zai tono, shi yasa suke so a yi sulhu. Shi yasa suke so a yi sulhu da su Bello Turji, kuma baya ga haka ma, ko da an yi sulhun su Bello Turji ba za fa su ajiye makamansu ba. Shi yasa yake ba da shawara a kashe su kawai shine mafita, ko kuma a je a ɗaure su waje guda ɗaya na har abada, wanda har lokacin da Allah zai karɓi rayuwarsu a wannan gurin za su kasance. Inda yanzu ya fito ya ƙara zazzafan martani kan abin da shugaban sojojin nan ya ce, wato Christopher Musa, inda ya ce suna gab da tona duk wasu manya masu hannu a cikin wannan ta'addancin, inda Sheikh Murtala Bello Asada ya ce ko shakka babu addu'ar ku talakawa tana ta tasiri a kansu, a ci gaba da yin ta. Sannan ya ce maganarsa ta fara fitowa ko a'a, inda ya ce ko a yau aka kashe shi alhamdulillah, domin kuwa duk inda gaskiya take a matsayinsa na malami ya faɗe ta. Sannan ya ƙara zazzafan martani kan Bello Turji, inda ya ce in Bello Turji ya isa ya fito ya faɗi abin da aka yi masa da ke cewa wai ramuwa suke yi. Sannan ya ce har yanzu iyayen Bello Turji suna raye, mahaifinsa na raye, mahaifiyarsa na raye, ko akwai wanda ya je ya ɗauki mataki akan abin da ɗansu ya yi? Babu ɗaya, duk suna raye kuma an san su. Ko akwai wanda ya taɓa su saboda abin da ɗansu ya yi masu? Babu mutum ɗaya. Ga dai zazzafan martanin Sheikh Murtala Bello Asadan, ku saurara.
Sai mu dawo ga abin da mun ka saba, abin da makiya ba su son su jiya, abin da makiya ba su son su jiya, abin da Murtala Asada ka ta faɗi yana maimaita shekaru aru aru, yana cewa ana ɗaukar nauyin 'yan ta'adda. Ta tabbata ko bata tabbata ba? Don haka yanzu in za ka cewa a ɗauki mataki, a ɗaukan mu hadda Christopher Musa. Christopher Musa ya ce za su bayyana sunayen masu ɗaukar nauyin ta'addanci Najeriya. Allah ya barrantar da Murtala Asada ko bai barrantar da shi ba? Ya Allah, muna godiya gare ka. Don haka abinda muka cewa gwamnatin Najeriya ba sunayensu muka son a hissuwa ba, a hukunta su muka son a yi. Kuma mutum ko shi a tutar APC in yana da alaka da 'yan ta'adda a hukunta shi, inda ana son a yi adalci. Abinda adalci kenan, duk wanda ka sponsorin ɗin 'yan ta'adda, kowane na komi matsayi ne, komi mukami ne, to a bayyana shi sannan a kai shi kotu. Mun sha hudi ana hudawa a bari a yi sulhu da su, to yanzu wanda aka ɗaukar nauyi za ka sulhu da shi? Lebara na ka ɗauko shi ma aikin siminti, sai wani ya zo ya jaye shi, mi za ka yi? Wani za ka kawo wa? Shi yasa mun ka ce muku masu ƙoƙarin su ce a tafi a yi sulhun, kuma wasu na ka yaƙin, to sun ƙi yin abin da an wajibi gare su, sun zo suna kame kame, kuma har yau an kasa wanda zai buɗe wani littafi ya ce ɓarawo mai tare mutane ya kashe su ya amshi kuɗi ana sulhu da shi ga dalili. Don Allah, akwai wani abu da zai zama alkhairi ga wannan al'umma sama da abin da ya zama alkhairi ga na farko? Allah ya ji kan Imam Malik bin Anas, Imam Darul Hijra, yace ba abin da zai gyara ƙarshen wannan al'umma sai abin da ya gyara farkonta. Waɗannan tsararraki da manzon Allah ya ba shaida game da alkhairi, tsararrakin da sun kai zamani da manzon Allah da masu bi musu da masu bin su, qurunu salasa allazina shahida lahum rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil khair, waɗanda manzon Allah ya wa shaida da alkhairi, tsakaninku da Allah waɗannan zamunna an samu barayi masu tare mutane su ƙwace kuɗi ko ba a samu ba? Ya sun ka mu'amalance su? Babu wata mu'amala ta uku, abinda sun ka mu'amalance su ko su tuba ko a yaƙe su. Wannan abin mun ka ce a yi, in kun ka ce a to ai yaƙin su bai yiwa, to missa bai yiwa, abin da yasa bai yiwa muka son a sani. Don haka mu abin da muka roƙo, ya Allah, 'yan ta'adda ɗaure musu gindi an kai arewacin Najeriya, ya Allah ka ƙara tona wa masu gidajen su asiri, ya Allah ka ƙara tona musu asiri. Ya ku al'umma, ku yi ta jefa musu makamai, addu'o'i. Kuma akwai zalunci kamar ka isko ɗan ta'adda wanda ka kashin mutane, wai a ce za a sulhu da shi. Sulhu in an kai sulhu da shi, in ya baka mutum 10, mutum 100 zai ɗaukowa.
Na faɗa muku wannan ɗan ta'adda da aka ta rigima a kai ne ɗan Sa'adi. Ranar da ya ba da mutum 41 na farko, sahiya ba ta waye ba ranar Alhamis ɗin sai da ya zo garin Kanwa ya ɗauki mutum 27 kuma ya kashe wasu. Don Allah me amfanin sulhu da wannan? To amma akwai shubha da ake yaɗawa. Wace irin shubha? Sai a ce ai su ma su Bello Turji zalunta su an kai, ramuwa ta su kai. Wannan magana ƙarya ta kuma zalunci na. Amma ku bari mu kalubalanci jahili Bello Turji. Bello Turji, in dai ka haihu, hito faɗa mana inda an ka zalunce ka. Faɗa mana wani wuri na an ka wato abin da fa sauƙin abin shi aka ce ma wankin ɗan Kano ma. Waɗanga 'yan ta'adda babu bako cikin su, an san kowa, an san gidansu kowa. Mu ɗauki misali da manya-manyan 'yan ta'adda da sun ka shahara: Bello Turji, Ado Aleru, Dogo Gide. Duk waɗanga da nika ambata muku uwayensu na nan lafiya lau. Don Allah, inda zaluntar su mutane ke son su yi yadda suke kashe uwayen wasu, ba sai a zo a kashe uwayensu ba. Malam Usman Mani na Maraki, uban Bello Turji, yana nan lahiya lau. Uwa ta yi ƴar kagara tana nan lahiya lau. Kuna fahimta? Wannan muna jihawa na ga waɗanda aka wa talƙini, su ma mun san zalunta su. A karamaka Allah, faɗa muna wa zalunce su. Da Bello Turji bala'i ne yayi bala'i ƙarshe na taɓa faɗa muku jami'an tsaro sun kace sun haka mu ubani. Wallahi bakin cikin Bello Turji yasa baba ne ya hijira ya koma Kano, wani wuri Kura ya zauna, da can ya tashi ya koma Jigawa. Jami'an tsaro sun kace ai Bello Turji yana da alaka da shi, yana tura mai shanu in ya sata. An ka zo an ka kamo shi. Lokacin na yawa jami'an tsaro barazana, ya ce wallahi ya ba da awa 6 in ba a kawo uba ne ba komi na faruwa. Jikin manyan masu gidaje ne da a cikin siyasa ya ɗaurawa an ka dawo ma Bello Turji da ubanai. Abinda nika son in kai ku, uban Bello Turji na nan, uwar Bello Turji na nan, kuma gagga abokanin aikin Bello Turji, musamman manyan yara ne da ƴan uwa da jini suna nan. In akwai wanda ya san inda an ka taɓa su ko an kai musu lahi, su zo su faɗi. Ku ɗauki misali ɗan Bokolo, yana cikin na hannun dama ko a kusan khalifa na Bello Turji. Ku ɗauki misali da Bayeri, ku ɗauki misali da Mallam Ila Manawa, ku ɗauki misali da Bingel. Duk waɗanda ba wanda an kawa komi, babu abin da barayi na kawai. Amma an taho ana cewa wai haɗan makiyaya na da mano, wai to ku haɗa mana su a makiyayan su a manoma. Kuma tsakaninku da Allah, su Bello Turji suna ba da haifin lani, haifin lani kashewa suka yi, tanya suka tarewa. Duk wanda ya biyo cikin wannan mota suna ne marigayi. Don haka kowa kake za su kama ka. Don haka sunan su yan ta'adda. Ba maganar haɗa na tsakanin Hillani da Hausa ba, ƙarya ta. Wasu mayaudara na kason su yaudari mutane da cewa wai haɗa na tsakanin Fillani da Hausa. A'a, tsakanin yan ta'adda da bayin Allah. Kuma wallahi tun da Allah ya ba da shara'i, manzo Allah ya ba da shara'i, wallahi fasaba mai sai yayi kunya. Ku ɗauki misali da Dogo ga da ya kashe mutanen da ko gwamnatin tarayya ba ta iya lisawa su. Kusa abin mamaki, na taɓa faɗa muku Dogo Gide da ya kwashe wasu 'yan makaranta mata, ya kwashe su ya riƙe, an kai Dogo Gide ya ce bai bashe su. Kusa abin da ya faru, mutane sun kai angaya sun ka esko ubanai. Don Allah, inda faɗa na tsakanin kabila da kabila yana kashe uwayen wasu a bar ubanai har a zo roƙon alfarma wurin ubanai. An ka isko ubanai, an ka roƙe shi, don girman Allah ka yi ma ɗanka magana ya ba da waɗannan bayin Allah da ya ɗauka. Uban Dogo Gide ya kire uwar Dogo Gide mata tai, yasa an ka tai da ita daji. Uwar Dogo Gide ta zo ta zauna da Dogo Gide, ka wa girman Allah da haihuwar da ni ma ka ba da ɗiyan gana mutane tunda sun roƙi alfarma wurin mu. Kusa abin da ya faru, Dogo Gide ce ya yarda tun da uwaye ne sun sa baki, amma wallahi sai an bashi miliyan 100. Don Allah akwai ɗan iska irin wannan? To wai sai ka ji malamin addini ya ce suna girmama malamai, ai suna wanda bai girmama uwa ce baka girmama ka. A'a, suna dai yaudara ku a karamaka Allah, suna yaudara ku da sunan cewa an yi sulhu, gwamnatin tarayya ta bakkai musu hari. In sun yi sulhu ga local government su mai sheta na a wurin aji waɗanda an ka ɗauko inda ba a yi sulhu ba. Don haka shi yasa ɗaya daga cikin uwayen yaran da an kai hira da shi ya kira Dogo ga ya ce yanzu ka ce a baka naira miliyan 100, to abin da muka gudu a kawo ma miliyan 100 ka ƙi bashe su. Dogo ga ka cewa ka san dai na san girman mahaifana, ai tsohon nan tun da ya turo tsohuwa ta yi magana, wai uwa ce ta yi magana, amma sai an bashi miliyan 100. Don Allah akwai wani da zai zuwa ya ce muna wai 'yan ta'adda abin da a sharaɗin su wai a bar su su ci kasuwa? Wallahi ƙarya na duk wanda ya faɗa muku haka. Cikin sharaɗin 'yan ta'adda akwai 'yan uwansu da an ka kama suna son su ma a sakan musu. Cikin sharaɗin 'yan ta'adda akwai a bakkai musu hari. Mutum na yana riƙe da makamai, wai don Allah mista ba a yi musu wa'azi su tuba? A ce musu su tuba mana, su tuba daga ɓannar da suka yi. Amma mutum yana riƙe da uwayen mutane, ya kashe wani, ya kashe wani, kuma ya yi zama ne da makami, kuma yanzu a ce muna an yi sulhu da shi. Dan shi mun ka ce wannan sulhun yaudara ta, kuma wallahi ba mu barin cewa yaudara ta. Haka shi ma Ado Aleru, haka an kai hira da shi.
Mutum nawa ka san ka ɗauka? Yace ai shi bai ɗauko mutum ba. Ka ɗauko mutum? Yace shi sai dai ya zo ya kashi. An ka ce mutum nawa ka kashe? Yace bai san adadi ba. Shi wannan Ado Aleru an yi sulhu da shi ya hiso biyar. Sai an zo an taru an yi, sai su ce ai abin da yasa ba su ba da makamai akwai hada tsakanin su, in sun ba da makamai ƴan uwansu za su kashe su, shikenan sai su koma daji su ci gaba da kashe mu. Kai, abin da muka cewa wallahi fa man itada alaikum fa atadu alaihi bi misli ma atada alaikum. Duk wanda ya tsallake muku iyaka, ku tsallake mai iyaka. Abin da nika kira ga mutanen arewacin Najeriya, duk wanda ya ga Bello Turji wallahi ya halbe shi. Duk wanda ya ga Bello Turji ya halbe shi. Duk wanda ya ga Ado Aleru ya halbe shi. Duk wanda ya ga Dogo Gide ya halbe shi. Dan Sa'adi din ga da ake magana, uwa ce tana nan, uba ne yana nan, baba ne sarkin Fulani yana nan, amma ana nan ana kulla kulla. Abinda aka so a yi musu mahita, ya Allah, duk mai son ya musu mahita Allah ka kare shi. Ya Allah, duk mai son ya musu mahita Allah ka kare shi. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka da siffofinka. Ya Allah, waɗannan ƴan ta'adda sun zalunce mu, sun ci amanar mu, wasu manya sun ka ƙarfe musu gindi, Allah ka ga masu haɗa da manyan. Ya Allah, ka ga masu haɗa da manyan. Ya Allah, ka ruguje manyan da sun ka ƙarfe musu gindi. Ya Allah, ka isan ma al'ummar musulmi. Ya Allah, wanda Turji ya tumuje mutane, Allah ka tumuje shi da shi da masu gidaje ne. Ya Allah, duk mai ƙoƙarin yawa Turji mahita da Ado Aleru da Dogo Gide da Dan Sa'ade, ya Allah ka ga masu tare kai musu hukunci guda. Allah ka azabtar da su tun anan duniya. Ya Allah, ka azabtar da su tun anan duniya. Ya Allah, ka isan matalakawa. Ya Allah, ka isan matalakawa. Ya Allah, in mutanen nan suna shiwa, Allah ka shiryar da su. Ya Allah, waɗannan masu mulki, ya Allah, in cikin ilimin ka da gaibi ka san suna shiwa, Allah ka sa su gane. Ya Allah, in ba su gane, Allah ka jarabe su da juyin mulki. Ya Allah, in ba su gane, Allah ka jarabe su da juyin mulki. Ya Allah, in ba su gane, Allah ka jarabe su da juyin mulki. Ya ku al'ummar musulmi, yanzu hakonan Sakkwato shekaran jiya wayuwar garin jiya nan Dange Shuni fa aka waɗannan su yaran su Bello Turji sun ka zo sun ka ɗauke mutum 64, kuma wallahi duk mata da ƙananan yara, mutum 64, amma baka majiran ana wata magana ko wani abu. Haka kuma shekaran jiya wayuwar garin jiya nan garin Kebbe har sun ka zo sun ka isku mutane sun haka kashe, kuma cikin waɗanda sun kashe akwai bahilla ce da sun haka kashe shi, sun ka halbi wani, sun haka kwashe shanu. Don Allah ne an tana ko ba an tana ba wai, amma tare da haka ga mutum na hura idanu, wai wallahi sulhu shi an mahita. Sai mu ce eh, mun yadda ita ayar da Allah maɗaukaki ya faɗi sulhu alkhairi na manzon Allah ya sabkan mai ita, annabi yayi aiki da ita ko bai yi ba? Zo haɗa mana inda annabi ya sulhu da ɓarawo. Ayar sahabban manzon Allah sun yi aiki da ita ko ba su yi ba? Zo haɗa mana inda sahabban manzon Allah sun kai sulhu da ɓarawo. Tabi'ai sun yi aiki da aya ko ba su yi ba? Zo haɗa mana inda wani tabi'i ya yi sulhu da ɓarawo. Ba a sulhu da ɓarawo. Allah abubuwa guda biyu ya kwaɗi, ya ce ko dai su tuba, illal ladina tabu min qabli an taqdiru alaihim, sai dai waɗanda sun ka tuba kafin ku samu iko akan su. Yanzu da Bello Turji cewa ya tuba, abin da yayi ya tuba, sai a ce to shikenan, yanzu Bello Turji ka tuba, Allah ya ce muna mai gafara ne mai jin kaina, amma akwai raddul mazalim. Wannan rijiya da kai yi garin Dan Gwandi kana sa kuɗi, kaga rijiya ta yi kusan cika, kaga son ka dawo gari, to kwaso ta a mai sama mutane haƙunansu. Duk inda kai yi wani abu lahi kai yana da labari. Shi yasa Allah ya da irin ta suka yi. Don shi za ka ga duk mallamin da ya taho jiki yana rawa kamar ɗan taure, bai iya karewa sai ya Murtala ba mi za ka wa Murtala Asada. Kuma ai tun yanzu dai an haska, tun yanzu an haska. Wallahi ko kun kashe Murtala Asada, yanzu kowace jiha akwai Murtala Asada. Ba haka babu abin da mu za mu yi sai mu gode ma Allah. Allah dai ya nuna kowa yanzu an ga kowa, an san kowa, kuma mutanen arewa yanzu sun san kowa. Abin da nika cewa ku daga kowa ku yi mai hisabi. Duk ɗan siyasar da ya fito muku ba ku da magana da shi in ba maganar tsaro ba. Ni kai bai komi ba, ku kasai kowane na. Kowane na in ya hi karin kumallo girma ku kasai. Yau wallahi ba abin da talakan arewa kaso in ba ya zauna lahiya ba. Akwai hadisi sahihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi wa indahu qutu yawmihi fa ka'annama hiza lahu dunya bi hazafiriha. Duk wanda ya wayi gari daga cikin ku, ku al'ummata, aminan fi sirbihi, yana amintacce a cikin jama'a ta. Akwai wani mai rayuwa Sakkwato ko Zamfara ko Katsina ko Neja wanda ka zama wanda azzaune cikin hankalinka ne lahiya lau. Duk wanda zai tashi da Sakkwato zuwa Zamfara sai yayi ban kwana da yan uwa ne, ko ya dawo ko a kiyama. Amma tare da haka an ka samu kiyan Allah, saboda Allah ya ara musu dama ta mulki, a an samu zaman lahiya. Shi yasa nika cewa duk an samu zaman lafiya, Allah ya shamra gare. Don haka manzo Allah ce mu'afan fi jasadihi, yana da lafiya ga jiki ne, wa inda huqutu yawmihi, yana da abincin rana guda, faka annama hizal lahu dunya bi hazafiriha, kama an ba shi duniya da abinta. Ba ka tashi da Sokoto zuwa Zamfara, da Zamfara zuwa Kaduna, a kama jirgin ka kamar rabo a ce miliyan 50, kuma inda zaka gano ta ce yan tabda asamin na misa ba su ɗaukan manya. Da za su samu gwamna guda su ɗauka cikin gwamnonin arewa a zaunawa haka. Ya Allah, muna roƙonka ka ba su sa'a wani gwamna cikin gwamnonin arewa. Ya Allah, ka ba su sa'a wani gwamna cikin gwamnonin arewa. Allah, ka ba su sa'a wani sanata cikin sanatocin arewa. Allah, ka ba su sa'a wani rep cikin rep ɗin arewa. Ya Allah, muna roƙonka yadda sun ka ƙyale talakawa ana kashe su, suna da iko, suna da dama, ya Allah, ka ƙyale bukatocinsu. Kusa abin mamaki, in za su yin zaɓe za su zo da adadin da ko garin ana iya tasowa. Yanzu kwanan ba an kai zaɓe nan Zamfara, zaɓe na na ɗan majalisar jiha ba na tarayya ba, an ka zo da tankoki na yaƙi inda bala'in yake, wurin da ɗan sa'in ka riƙo nan an ka zo an karɓi jami'an tsaro sun ka yi zaɓen su sun ka gama, an ka koma ɗaukar tankokin yaƙi. In kuna da iko na kawo tankokin yaƙi, mista ba su yake su. Kuma wallahi ni talakawa ma sun ban mamaki. Wallahi babu mai yi irin bala'in da aka wa mutumin ba ni zan yi da ƙuri'a. Da kun haɗa kai gaba ɗaya kun ce ba ku zaɓe, ya kuke tsammani? Gaba ɗaya ƙasashen duniya za su ce za ku yi tawaye ga demokuraɗiyya ga da muka wata. Allah ya kare ta. Allah ka rubuta demokuraɗiyya. Yanzu wani mallamin fara na can jikin rera kun jiya a ɗaukan mai ni ƙasa ta bakwai ne ka so a kai. Allah ka rubuta demokuraɗiyya. Allah ka rubuta mulkin gurguzu ya isa da wannan halin, zama ƙarƙashin mulkin su da ya fi sauƙi bisa ga zama wannan halin. Waɗannan 'yan siyasa ba abin da ya dame su in ba siyasar su ba. Duk wanda ya zabura abin da yake ƙoƙari fati ne. Yanzu ku kalla ku ga halin da mutanen mu suke ciki, amma abin da aka ƙoƙari 'yan ta'adda a yi musu mahita, a ba su kariya. Mu abin da muka ta tsakanin mu da 'yan ta'adda, wallahi ko a mutu ko a yi rai. Tsakanin mu da 'yan ta'adda ko a mutu ko a yi rai. Kuma bi iznillahi, da ikon Allah, sai Murtala Asada ya nuna muku Turji ga hannu da ikon Allah. Mai ta faɗa mu Allah wannan saƙon, ya Allah muna roƙonka Allah ka kashe Murtala Asada sai an kama Turji hannu. Murtala Asada ya zo an kowa ga mutum da ya kama shi. Ya Allah, muna roƙonka ka nuna mu Murtala Asada an kama Bello Turji. Ya Allah, muna roƙonka ka nuna mu mutanen arewa an kama Ado Aleru. Ya Allah, ka nuna muna ranar da an ka kama Dogo Gide. Ya Allah, dan Sa'adi din da aka wa ruha ruha don a yi mai mahita, ya Allah ka kama shi da kamunka. Ya Allah, ka kare su da kariyarka. Ya Allah, muna roƙonka ka taimaki mutanen arewa. Ya Allah, kuncin da suke ciki Allah ka yi musu mahita. Ya Allah, ka sa albarka ga rayuwarmu. Ya Allah, rundunar sojojin Najeriya da ke shige da fice, ya Allah ka taimake su. Ya Allah, jami'an tsaro na farin kaya da ke kai da komo suna hasarar rayukansu, ya Allah ka sa musu hannu. Ya Allah, waɗanda aka turawa ana kashewa, ya Allah ka taimake su. Ya Allah, ka yi musu mahita. Duk wanda ka kulla sharri ba ƙarƙashin ƙasa don awa jami'an tsaron mu kwantun ɓauna, Allah ka tona mai asiri. Don haka ya ku al'umma, yanzu ya ta bayyana. Manya sun haɗi sun ce akwai masu ɗaukar nauyin 'yan ta'adda Najeriya. Ashe yanzu ba Murtala Asada ɗaya na ba. Kai Kiristofa Musa, kayi abin da ya dace. Ka gwade ɗan arewa kake. Ka gwade ɗan arewa kake. Muku wanka da kamar jirwai, ya ce dole su ɗauki matakin da za a koya ma mutane kare kai. Don Allah, in ba wawa kake ba sai ya hito ya ce maka sai bindiga. Don haka sai an ga da hodin kina yawa ruwa, sai a ce to ɗinkin daren sallah haka shi yasa. Ai ishara ta ishi mai hankali. Da ya gano ba ku gane ba sai ce to a tai awa harkar kwaskwarima. Sai an ka ce ana nuhin ka koyi kare kai daga yan an taho kwacin wayarka. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu don Allah in dai to ai ba abin mamaki na in shanu ba su gane ba, abin da abin mamaki mutane su ki ganewa. Wallahi duk abin da aka Kiristofa Musa yayi don ya bayyana muku ita ga hili, ma'ana su ka yaƙin, amma akwai wasu 'yan siyasa ƙarƙashin ƙasa waɗanda ba su son a kama Turji, ba su son a kama Ado Aleru, ba su son a kama Dogo Gide, ba su son a kama Ɗan Sa'adi. Ƙarƙashin ƙasa suka son su yi musu mahita don a yi siyasa. Ko yanzu guguwar da kun ka gani an haɗa mallamai rikici, wallahi siyasa attahi. Don haka sun san ba yadda za a yi su Murtala da su taka musu birki, sai an ka kira mallamai an ka ce musu ku tahi a yi sulhu da kaza da kaza. Don haka dama su Murtala Asada suna attacking din magana sulhu don sun san ƙaryata. Su ko mallaman sai a sa su su yi mi su rinka kawo gwamnati cewa ai gwamnati ba ta iya kowai da ba ta iya wasu aji kujerun su. Duk wanda bai iya wa ya aje.
Shugaban ƙasa Bola Tinubu bai iya tsare mutane, ya aji kujera. Gwamnonin Arewa, duk wanda bai iya tsare jiha ta, ya aji kujera. Amma bai yiwuwa wallahi kana bisa kujera ana baka komi, kuma ka dawo ka ce muna ai wai a ce a ba. To in baka iyawa mi a ranar ka? Don haka dai yanzu an yi walƙiya ko ba a yi ba? An yi walƙiya ko ba a yi ba? To muna roƙon Allah ya sa mu gane. Muna roƙon Allah ya sa mu gane. Shekaran jiya na yi bayani, na yi bayani, kuma an to na yi bayani filla filla. Nace kowa ya sai bindiga. A yau da kira ga ya kamata a matsayinka na malamin a wallahi ni Allah ya ce haka nan, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Allah ya ce ku yi tattali gare su gwargwadon iko, suwa maƙiyanku. In wawa kake tafi zaman ka, ko in wawa haka ce baka san inda za a samuwa ba, duk ranar da Turji ya sallama ma, ran nan zaka gano muhimmancin wasiyar da Murtala Asa da kai ma. Shi yasa nika ce Allah kowa ya raba gida ne biyu ya sai bindiga. Ba su iya ya komi waɗanga saboda ni su Turji yaran su na. Kuna jin abin da ya faru satin da ya wuce, na yi muku ishara. Bello Turji ya zo Sabon Birni ya kwashe shanu, ya kwashe mutane da yara ne sun kai ta'addanci. Ƙarshe sai ga wasu 'yan siyasa sun kira wani malamin addini wai ba Bello Turji na ba. Kuma wallahi malamin ya faɗi. Ya ce ba Bello Turji na ba, missa da yake malamin shi kuma wato ba sa ce na. Rame na sun kawa malamin don ya faɗa. Sai ya faɗi ya ce ciyaman na Isa ya faɗa mai. Shi ko ciyaman na Isa. Ta fahimta? Shi ko ku saurara. Shi ko ciyaman na Isa, shi ko ciyaman na Isa mataimakin gwamna ya faɗa mai. Don haka sakuna daga mataimakin gwamna ba Bello Turji na ya kwashe mutane ba. To ashe yanzu ana bin wa bashi. Wanda duk ya ce ba Bello Turji na ba yana da muna da haƙƙi ne ya faɗa mana kowane na. Shekaran jiya nan cikin Sabon Birni ƙwaryan gamba mutane sun kayo mota guda za suna kasuwar Sabon Birni. Da ƙauyen su za suna kasuwar Sabon Birni, yaran Bello Turji sun hakwanta sun kashe mutum 64. To a faɗa mana kowane na. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa
To wannan kenan. Kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi. Tabbas lamarin ƙasar nan sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da wannan muke addu'ar duk masu hannu a cikin wannan lamarin Allah ka tona asirinsu tun a duniya. Tabbas maganar Sheikh Murtala Bello Asada tana ta tabbata. Me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.